رب العالمين. عليه صلاة الله ثم سلامه. عليه صلاة الله ثم سلامه. دويت طريق القوم بالمصطفى الكنزي وداها أميني فولي مخلد فوزي. هماني عن الدار المسيء وإنني على سنن الهادي الذي الله لا يهدي. يهود مهب المصطفى ما يروم ولا تتربص ريب دهر لذا الكنز. إله شكور واسع متفضل عزيز فلا يلفى سواه على إذ. متين غني ووكاتي أبيده على آمل الدارين حوضا على حوضي. يكل كلامي عند وصفي إلهنا ففي سواء مبصر وأهو رمزي. كذلك أوصاف الأمين لأنه كأوصافه من دون فرق ولا ميز. ومنه استجرت الدار هبا وهادما فلا نال لي من بغض البطشة البز. ولا ضرني قدر الغدور وقدره بطاعة لا دون ضرب ولا وكبي. نفى عني الأشرار طه وساق لي رجال التقى والرشد والعلم والفوز. صلاح أحبائي يلوه لمبصر بداها حبيب الله فوزا على فوزي. لدرت بذكر المصطفى يا حمدي فلي عزة بالمصطفى دون ما غمزي. ولي سفي ملجئي ومركبي علي سفي دون عيب ولا لمزي. فحسبي إلهي والأمين فمن يكن بربي فمكف شر ذي اللمز والهمز. أيا ربي فانصرني على كل مارد فيندم ذو ميل عن الخلق والإذ. صلاة وتسليم على خير مرسل وآل وأصحاب ذوي الفضل والحوز. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Duka nuna mana amshi akwai babba a cikin sa na Shehu Tijjani tashi sama tafi Kaulaha.
Na'am.
Musamman don su je su yi amshi a Shehu yake.
Na'am.
Kai a nan cikin waɗannan abubuwa manya-manya idan an yi ta wani a cikin zuciya
Na'am. To, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Ko a dakata a gama raba ko su dakata da rabawa.
Ɗauko shi zaka kawo nan. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana mai ban shugaba sallallahu alaihi wasallama Yake cewa ɗawaitu ɗariƙal ƙaumi, na naɗe ɗariƙal ƙaumi, tafarkin nan na sufaye, amma da me na naɗe shi? Ya ce bil mustafal kanzi, da Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake al-mustafa, abin zaɓi, kanzi wanda yake taskana, wa ɗaha amini, shine kuma ɗaha amini wanda yake amintacce na, fahawali mukhlidin fauzi, shine wanda yake mai tabbatar mun da rabona. Wato kaga a nan wajen in ka duba za ka ga Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ga baki ɗayan rayuwarsa annabi ne, komai yana yi da annabi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama shine taskarsa. Shi yasa duk wanda ya samu irin wannan taskar to ya samu abin da ba zai ƙara an dahar musi'i gabarin za a tsare ni. Wa innani haƙiƙa ni ala sunanil hadi, ina kan tafarki na wanda yake alhadi, ina kan tafarkinsa, alladhi Allahu la yukhzi, wannan wanda Allah baya kunyatawa, yawma la yukhzillahu an-nabiyya. Yahuzu muhibbul mustafa ma yarumuhu, muhibbul mustafa shi masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yahuzu ma yarumuhu, wato ya tattarar da duk abin da yake nema. In dai masoyin Annabi ne na hakika, duk abin da kake nema Allah ya baka, komai Allah ya baka, in dai wannan masoyin ne. In ka ko bai ga cewa Allah ya bashi komai ba, to da sauransa. Yi ne kaga kullum magana da Shehu yake gaya mana, yake cewa Shehu Jibril radiyallahu ta'ala anhu yana cewa yana mamakin mutum yana yin salati kuma a ce yana cikin wahala. Ya ce ai ba zai yiwu ba. In kaga kana salati kana wahala, to baka kai mai salatin ba ne. Ba yadda za a yi ka fake da Annabi. Kurzumin kafiri ne hidima ga janabin manzon Allah. Sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama bacin an dawo daga Ɗa'if za a shigo Maka, shugaba sallallahu alaihi wasallama shi ya shigo da shugaba cikin Maka a cikin kariyarsa, shi Mud'imu. Sannan kuma lokacin da su Quraishu suka haɗa kai akan Banu Hashim da Banu Muttalibi suka yi wannan yarjejeniyar, shi Mud'imu yana daga cikin wanda suka yi mitin suka ce ba su yarda da wannan haɗin kan na Quraishi ba. Kaga dai kafiri ne, amma sai da ya samu wani yankin na sa'ada. Ƙarshen ta mutum ya ce me abin da ya samu? Manzon Allah ya yabe shi a harshensa ne alfarma, har shugaba yake cewa law kana Mud'ima hayyan sun masa'alani an ha'ula'in natna la taraktuhum. Sanda aka kama ribataccen Badar, shugaba yake cewa da Mud'ima yana raye ya roƙe ni akan wa'annan kafaran akan in sake su, wallahi zan sake su. Kaga ku wannan daraja ce a gurinsa. Ashe wannan harshen tsarkakkan harshe har ya yabe shi a nuna za a iya mai wata alfarma, ka san ku Allah ne ce zai iya ma alfarma. Shi isa ko kafiri ne inda zai hidimta wannan janibin Allah sai ya ma wani irin duba. Shi yasa wala ta tarabbas raiba daharin, kada ka yi dakon raiba daharin musibar zamani nizal kan ziga wannan taskar. Awa mala wanda yake da Annabi, ai maƙinsa ma ya shiga cikin wahala, ai ba zai taɓa ƙasa ba. Ilahu shakurun, ya ce Ubangiji wanda yake abin bauta, shakurun wasi'un mayalwaci, mutafaddilun azizun gashi mabuwayi, fala yulfasuwahu, ba a samun waninsa ala izzi akan buwaya. Matinun, Allah gashi ƙaƙƙarfa ne, Allah ƙawiyu ne, shi isa kowa ya faɗa a gabansa.
Ganiyun mawadaci, wa hawa kafi abidi, shine mai isarwa da bawansa ala amara daraini absaburi na gidaje guda biyu, duniya da lahira, hauzan ala hauzi, rabo kan wani rabon. Shehu ya ce ya killi kilami, alƙalami na yana dakushewa inda wasu ilahina, yayin da na zo ina siffanta ubangiji na, alƙalami na dakushewa yake. Fafihi, a cikinsa, sawa'un daidai ne muksirin da wanda yawaita, wa ahuramzi da wanda ma yake mai ishara, wanda ya taƙaita a wajen siffanta ubangiji, duk ɗaya ne. In kai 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 kamar ba kai ba ne, da wanda ya zo ɗan kaɗan, duk sai ku zama daidai, saboda yawalwar ubangiji, saboda shi wasu ne Allah ya, saboda wasu ne, da wanda ya kaɗan da wanda ya da yawa a cikin siffanta ubangiji, duk wasu ɗaya ubansa ɗaya. To shi ne ya ce to kadhalika awsaful amini, to haka ma fa siffofin annabi suke. Shi ma siffar annabi yadda kaga siffofin Allah haka suke. Li'annahu, domin cewa shi ka ausafi, kamar siffofinsa ne, min duni farqin, ba da babu wani bambanci, wala maizi. Fa minhu istajartu, dan haka ne istajartu minhu, sai na fake da shi addahar, tsayin zamani na. Shi wuce sai na fake da annabi, hibban, ina masoyi, hadiman, ina bara. In an ce hadiman kamar yaron gida kenan. To hibban ina masoyin annaba, hadimin kuma ina baransa, ina yaransa. Ka san kuma wannan kuma shine hakikanin girman, ka zama bara na annabi shine hakikanin ɗaukaka. Yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama babu wata halittar Allah da ta kai shi sunkuya wa Allah, saboda babu abduzati sai annabi. Shi yasa can a cikin Faidul Ahmadi wanda za mu karanta shan anjima zaka ji ya ce assalamu alaika ya Muhammadu Abdullahi Abduzati. To ai da bambanci, Abdullahi kowa ma Abdullahi ne, amma Abduzati wannan sai annabi, wanda yake dabta zati, sirfar zati, yake ma'amala da zati, wannan sai annabi.
Daga can ne.
Falana lali min bubgude albashatul bazzi, dan haka tun da ku na fake da shugaba sallallahu alaihi wasallama, damƙa ba za ta same ni ba min mubgidi, daga miƙina. Saboda ga miƙina sai dai ka wahala kai tai kana da annabi. In ga mai ka yi masa ma murmushi, ya ƙari ya bari. Babban dafa'i shine annabi, bakka da dafa inda ya kai annabi. Wala darrani gadarul gaduri, yaudaran nan ta mai yaudara ba zai cutar da ni ba, wa qaduhu, da kuma sukansa, yayi sukar yayi yaudara, ba zai cutar da ni ba. Man kun duba za ku ga haka da Maulana Shehu Ibrahim ya taso, wani irin suka ne ba a yi ba, wani irin jafa'i ne ba a yi ba, wani irin jafa'i ne ba a yi wa almajiransa ba a ƙasar nan. Iyayenmu sun ba mu labari, akwai lokacin da a ƙasar Sokoto idan aka san kai batijjani ne, gidan biredi za a hura wuta a danna ka a ciki sai ka mutu. Ba a yi haka ba? Haka aka yi ta yi a ƙasar nan. Amma da suka yi abin mai amfanar, lamarin yana nan, sai dai abin da ya ci gaba. Biɗaha tila'i, ya ce ni ɗaukaka ta biɗaha, da ɗaha ne, da annabi ne, ɗaukaka ta da annabi ne, duna barben, ba tare da wani bugu ba, wala wa kazi ko kamari, babu bugu, babu zagi, babu mari, haka ɗaukaka ta ta zo min daga annabi. Tun da nake ba a taɓa ce mun koyi ba ko a doke ni, a'a. Ta shehunan yana gaya mana a karamakallahu, ya ce tun da na taso iyaye na ba su taɓa yi min faɗa ba. Na ce ba ba taɓa ma faɗa ba? Ya ce to ba sai na abin da za a yi faɗan ba za a yi min faɗan? Ai ni tun da na taso haka na taso.
Ba a taɓa yi min me yasa kai kaza ba, ya ce saboda ban taɓa yin abin da za a yi min faɗan ba ne. To kaga wurasa ta Muhammadiyya kenan. To shine shi yake faɗa nan wajen duna darbin wala wa kazi na fa anniyal asharara baha. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kore min mutanen banza, duk wanda ba mutumin kirki ba shugaba ya kore mun su. Don haka duk nasa zaka ga na annabi ne, in dai na haƙiƙan nasa ne. Ka san kuma yadda nasa suke, suna da siffofi. Ya faɗa yake cewa a ya nasu hallul hazala wa qafu Muhammadan wa illa tarawni dahara jadda bara'i. Yace ku mutane ku ba annabi, inji Shehu Ibrahim, ku ba annabi, wa illa idan ba ku bi shugaba ba sallallahu alaihi wasallama, to ni fa gaskiya zan rabu da ku, kuma rabuwan ma da gaske, mutukar rabuwa zan rabu da ku, ku ajiye wasa ku ba annabi. To duk mai wasa ba nasa ba ne. Duk wanda yake kaucewa shari'ar annabi da gangan yana ganin daidai ne, kamar mutum ya shaye-shaye yana ganin daidai ne, ko mutum ya wunga wasa da Allah, ko ya dinga wasa da manzon Allah, ko ya dinga wasa da sallah, yana ganin ba komai bace, yana cewa sallah hijabi ce, to ba na Shehu Ibrahim ba ne. Haka Shehu ya faɗa, a ya nasu hallul hazla waqfu Muhammadan, ku rabu da duk wani wasa, duk wani abin da zai kawo ya saba shari'a annabi, ku rabu da shi, ku ba annabi kawai, in ji Maulan Shehu Ibrahim. Saka in ka ganka lamarin nan ba wasa ba ne, wallahi ba wasa ba ne. Inda wasa ne da mutum ɗaya yau bai zo nan ba. Kullum ina faɗa, yau shekara 100, ya haura shekara 100 ana lamarin addini a gidan nan. Shekara 100, Shehu Malam Sani Mayafin shi ya fi shekara 100 yana lamarin addini da wazifa da addini a nan. Da an yi wasa tun wajen ba sai dai labari ba tuni. To kai ma ka bar wasa ka kama annabi, ka daina wasa da shari'ar annabi. Ɗan uwana, mu daina wasa. Ɗariƙan nan ɗariƙa ce ta gaskiya, abin da ta nuna mana bin annabi, faida abin da ta nuna mana fana'i, ƙarewa cikin annabi da bin sunnar annabi da yawan zikiri da yawan salati da yabon shugaba da bin shugaba. Amma ba wani abu na shirme ko hayaniya ko a dinga shaye-shaye ko a dinga abin da bai dace ba ana ganin daidai ne. Duk wannan shehunan mu sun hana mu wannan, kowa kuma ya gani abin da ka yi shi za ka gani. Yanzu abin nan da shugabannin muke ganin Allah ya musu, su ma sun yi ne aka yi musu. Kai ma abin da ka yi shi za ka gani. Shi sa ka ba Allah kawai, ka sunkuya, ka sunkuya, ka yi kaskan da kanka. Kakka ɗau ‘yan uwa, kada mu dinga ɗaukar siffa ta girma muna ɗora wa kanmu. Kar ka yadda ka iya, kar ka yadda ka fi wani, kar ka yadda kai kai ne, kar ka yadda ka iya, kar ka yadda ka fi wani, kar ka yadda ka sani. A kawai ka bawa Allah, ka ba Allah, ka ba annabi. Wa saƙa li rijalat tuqa, kuma ya koro min da mazaje na tsoron Allah, war rushidi da shuriya, wal ilmi da ilimi, wal fawzi da rabu. Kaji mutanen Shehu ba? Yace manzo Allah ya kore min dukkanin mutanen da ba na kirki ba, sai shugaba ya koro min mazaje na tsoron Allah. Ashe alamun mutanen suka ganka kana tsoron Allah. War rushidi sai ya ce da shuriya, wal ilmi sai ya ce da ilimi, sai ya ce wal fauzi kuma da rabauta. Sai ka haɗa wannan siffofin, kaji mutanensa yadda Shehu ya faɗa. Salahu ahibai, ya ce gyaruwan masoyana, ya luhu limubsirin, yana bayyana ne amma kuma ga wanda yake mai basira. Bi ta habiballahi, da alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama, fauzan ala fauzi, Rabo kan rabo. Da rubutu bi zikirin Mustafa, Shehu ya ce na ci manya da ambatan manzon Allah. Tiya bihi, ina mai alfahari da annabi. Kai, ka san Shehu Ibrahim ya iya faɗar annabi. Ba za ka samu wanda ya iya faɗar annabi irin Maulanmu Shehu Ibrahim ba. Ba wai don ubanmu ba ne, gaskiya ce muke faɗa. Ya iya faɗar annabi. Ya ce duba ka ce fali izzatun, ina da wani irin ƙasaita, wani irin buwaya bil Mustafa, amma da annabi. Allah ya yi mun wata izza da annabi, duna ma gamzi, babu suka. Wali ya ce majibanci na manzala shine majibanci na, safi tsarkakakke na, malja'i mafakata, wahawa markazi, nan ne mafakata. Santa ba ana cewa santa ba, markaz. To manzo Allah janabi na sayyidina Rasulullahi nan ce santa ta, nan komai na wani tattara shi a gurin annabi. Aliyun ya ce kuma maɗaukaki, safiyun tsarkakakke, duna aibin, babu wani aibi, wala lamzi, babu aibi dai. Fa hasbi ilahi, ya ce Ubangiji na ya ishe ni, wal aminu, haka ma annabi ya ishe ni. Wato ta nan za ka san ƙasaitar annabi. Ba ka faɗar Allah ka faɗi wani. In ka ce Allah to komai fa babu mai ka rushe shi. Amma shi manzala saboda ƙasaitarsa sai ka faɗi Allah sai ka faɗe shi. Yanzu ya ce Allah ya ishe ni, sai ya ce wal aminu, annabi ma ya ishe ni. Shi yasa na yana daga cikin koyarwa ta shehu, yan uwa mu kiyaye. Shehu yana mu ko zikirin ana yi, ba ka yin zikiri kana ambaton wani. Ana kiyayewa. Ba ka zikiri la ilaha illallah a cikin tsarkakakin bayan Allah nan wani bayan Allah ka faɗo sunan wani wali ka faɗa, ba a yi. In an faɗi Allah sai dai a ce annabi. Rashin ladabi ne ka faɗi Allah ka faɗi wani, kai rashin ladabi. Kowace martaba a ajiye ta inda Allah ya ajiye ta. Illallah Muhammadu Rasulullah. Amma baka ce la ilaha illallah ka kira wani bawan Allah kuma ka haɗa su, a'a. Duk wanda ka faɗa ba zai zauna a wajen ba, sai annabi. Faman yakun bi rabbi, duk wanda ya zamo da ubangiji na, ya zama ya tsima ga ubangiji na, fa mukfin, ubangiji zai isan masa sharra zillamzi, sharrin ma'abocin cin fuska, wal hamzi, da kuma mai aibatawa ta a ɓoye. A ya rabbi, ya ubangiji na, fansurni, ka taimake ni, ala kulli maridin, akan kowane kangararre, fayan dama zumailin.
Wanda yake abin tabbatarwa. Rasulun. Rasulun, wani babban manzo ne. Wa asalin nasi, asalin mutane shine annaba Adamu, ma'un, yana ruwa, wajen jalin da yunku. Shi yana manzo shugaba sallallahu alaihi wasallam, alhalin annaba Adamu yana yunku da ruwa. Shine hadisin, ina kan hadisin Tirmidhi, kuntu nabiyyan wa Adamu bainal ma'i wal dini aw bainar ruhi wal jasadi. Allah ya cewa ni annabi ne a halin annaba Adam yana tsakanin wato ruwa da yunku, ko bainal ma'i wal dini, tsakanin wato ruwa da yunku. Ma'ana dai babu annaba Adam tun lokacin shi yake annabi, tun babu iyayensa, babu sayyidina Abdullahi, babu Adamu ma shi yake annabi. Fala'in fi zaka zamani, a wannan lokacin ba babu wani mutum amma yake annabi mu'annisa, babu wani mutum wanda yake mai ɗeba kewa babu a wannan lokacin sai shi kadai. Shi sa can baya yake cewa fa Ahmadu fardun, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama fardun ne, ɗaya ne. Fa wallahi la tulbi li Ahmada saniya, ya ce wallahi ba za ka samu nabiyin annabi ba. Shi in ka faɗe shi ba ka cewa shugaba ka ce da wani, a'a, shi in ka faɗe sai dai ka ce Allah, in ka ce Allah sai dai ka ce annabi. Shi ba a daidaita shi da wani, saboda kowa ya yi kaɗan a gabansa, kowa ya yi ƙasa ne, kai kowa ma babu ne a gabansa. Tatsawwara fil adawari, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi tatsawuri fil adawari a cikin zamanuka, fi kulla haikalin, a cikin dukkanin wani bankani kamar jiki na mazaji, tun daga kan annabi Adam haskensa ya to da aka ajiye shi a cikin annabi Adamu, sai ya biyo ta Shisu, da ya biyo ta Shisu ya faɗo annabi Ibrahim, da ya faɗo annabi Ibrahim, annabi Ibrahim yana da yaya, amma sai ya bi cikin Ismail. Da ya zo da cikin ya tafi Ismail, ya dinga bi, ya dinga bi, ya biyo ta Adana, ya zo ta suke labu, ya biyo Kusayi, har ya zo kan Abdulmulafi, ya zo kan Hashim, ya zo kan Abdulmuttalibi. Daga nan kuma sai sirrin ya faɗo kan Abdullahi. Daga nan sai Allah ya ɗauko sirrin sai ya ajiye shi a cikin Amina. Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina alaihi assalam, amincin Allah ya tabbata a gare su. Allah a kiyama duk inda Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina, Allah ka kai mu. Duk inda Abdullahi yake da Amina, duk inda suke, mun ba da rama Allah nan muke so ka kai mu. Inda ba sa nan kar ka kai mu. Zaɓaɓɓun Allah kenan, Sayyidina Abdullahi da Amina, zaɓaɓɓun Allah kenan wanda suka ɗauki wannan haske al-Muhammadi. Ita sayyida Amina ta ɗauki wannan hasken annabi. Isa ba kamar su wallahi, isa ba taɓa irin sayyidina Abdullahi da Amina ba wanda suka zo da annabi. Ba malam sarki na duniya ne ba wata za ta haifa, ai titi ta da ai da babban ɗaki ce, ai wace ce da ta ce babu balantana wadda ta zo da shugaban Wadda ta zo da shugaban halitta
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk duniyar ba arzikin ɗanta ake ci ba. Sai na Abdullahi, duk duniya ba arzikin ƴaƴansu ake ci ba, arzikin su ne. To mu wallahi duk inda sai na Abdullahi da Amina suke nan muke so Allah ya kai mu. In ma ba sa aljanna, mun haƙura da aljanna. Ai da gaske muke soyayyar gidan annabi, wallahi da gaske muke soyayyar gidan annabi.
Wallahi in ba sa aljanna, duk inda suka mun yadda Allah ya kai mu.
Mun gode wallahi.
Ke soyayyar mu.
Gode shi.
Waja'a bi amrillahi. Shugaba ya zo da lamarin Ubangiji, ya zo da addini musulunci kenan. Sabili salam ittiba'i Muhammadin. Kana son tsira, to ba addinin musulunci. Kana son tozarta, kauce wa musulunci kawai. Yadu yana kira, mubashiran yana mai bishara, naziran kuma yana mai gargaɗi, shakura zakira da annabi ne. Babu zakir sai annabi, saboda babu wanda ya ambaci Allah bisa ga hakika sai annabi. Wa muqaddasa, gashi kuma shi muqaddasi ne, shi sifofinsa duk muqaddasai ne, komai nasa muqaddasi ne, tsarkakakke ne, daga Allah ne. Kai abin da ma shugaba ya taɓa ya ma'amala da shi, shi ma sai ya zama muqaddasi. Yanzu ba ga maka ba, dutsuna ne, ibada ake zuwa ana shafan su, ana shafan su, ana goga shi, ana sa harshe. Hajar da aswad ba dutse ba ne? Dutse ne, amma saboda me? Saboda zatin annabi ya taba shi, shi kenan ya zama wajen a nan zuwa ake aibauta a wajen. Ka sha harshen ka, wannan ya sha harshen sa, wannan ya tsutse shi. Safa da Marwa dutse ne, saboda ta nabiyun rahmati ya hau kai. Shi kenan mu ma mu je har yau ai ta hawa ana alfahari, mu batar da dukiya don mu je mu ga waɗannan dutsuna, su ma sun zama muƙaddasai albarkar annabi. Madina, duk guraren Madina sun zama muƙaddasai. Yanzu na da babban makaranta shi wasu da bahal yana a gaishe masa da awali, a gaishe masa da dutsen Uhudu, a gaishe masa da kwarin Aqiqu da Sal'u, duk kwara wani wajen marami ne kwata ce, ya ce in dai a Madina take, ranki ya daɗe, ke ma a gaishe ki, saboda manzo Allah ya kaiwa da kawowa a wannan wajen. Malam shehi in ya je Madina, leda in ya gani a Madina, tattaro ta yake zuba ta a jaka, ya ta lallaba wannan leda yana ta Madina shi. Leda in an ci abinci, in dai an ci abinci, ba leda ana zubar da ita a shara ba, wannan sufurar nan da ake zuba abinci kowa ya sani a Madina. To shi in a gaban shi ne wannan leda ba za a yi da ita ba, a jakarsa zai tura ta ya ce ledan Madina ce. Su ma sun zama tsarkakakku saboda a Madina suke. Ga dutsen Uhud nan, dutse ne, amma saboda manzo Allah ya hau kansa ya zama dutsen aljanna. Har ma manzo Allah ya ce muna son Uhud, jabalun nuhibbuhu yuhibbuna wa nuhibbuhu. Haka shugaban ya ce wannan dutsen yana son mu, muna son sa, har ma aka ba shi rai ya samu wata irin rayuwa. Ka san duk abin da ya taba zatin annabi sai ya samu wata irin rayuwa ta hakika. Ko ba shi da rai, ko jama'a ne, ko tsiro ne, in dai ya taɓa jikin manzo Allah sai ya samu wata irin rayuwa ta hakika, kamar shi dutsen Uhud da manzo Allah ya hau kansa ba girgiza ya dinga yi bai dinga motsi, sai da shugaba ya ce usbuti ya Uhud, kai dutse dakata, annabin Allah ne a kanka. Sai kawai ya ladabi. Damu ai dabba ce kuma matacci yankakke, an yanka shi. Da balarabin ko ya zo ya ajiye shi a gaban manzo Allah, da manzo Allah ya ce ya babbu, ba amsawa yi ba, ya ce labbaika ya Rasulullah. Ku tattare na dabino ice ne, kar ku ɗauka ku tattare dabino da ake cewa ya dinga kuka saboda annabi, kar ku ɗauka ice ne mai rai. Ai ba ice ne mai rai ba. Sanda aka gina masallacin shugaba alaihi salatu wassalam, to an kakkaryo icen dabilai an sanya shi wajen alƙiblar masallaci, an yi irin me ake ce masa al'amudi da shi. To wannan icen ne ba wai rai ba bishiyar bace, icen ne aka karyo na wata bishiyar na dabino aka sanya shi saboda rufin masallacin da abin dabino aka yi, ita ma al'amudin da abin dabino aka yi. Shugaba sai yake jingina a jikin wannan icen yake yin huɗuba. Ina zaton a shekara ta 9 ne da hijira, a shekara ta 9 ne da hijira da aka yi shugaba sallallahu alaihi wasallama mumbari, shugaba ya daina taɓa wannan kututturen dabinan, sai aka ji wannan kututturen dabinan yana ihu yana kuka saboda shauƙin annabi. Yadda ya zo cikin ruwayar Bukhari, Kamar taguwa wadda take da cikin wata 10, haka duk sahabbai suka dinga jin kukansa sallallahu alaihi wasallama. Hadallahu aqwaman, Ubangiji hadallahu aqwaman, Allah ya shiryatar da wasu mutane qafau waɗanda suka ba annabi. Allah sanya mu cikin su. Ajillatan, ga su kuma shugabanni. Wadallala qauman, kuma sai ya batar da wasu. Kasan shi Allah hadi sunansa ne, mudillu ma sunansa ne. In kaga shiryayye mutumin kirki, tajalli ne na sunansa, shikenan haka ya ga dama. In kaga mudillu, tajalli. Yanzu Abu Jahalin da Abu Lahab ba tsinannu ba ne, su Kutubatu, su Shebatu manyan kafirai ne, to tajalli shine mudillu, haka ya ga dama ya fitar da su. Shi sa Allah ya ta abu tsoro can kuma su kuma wasu sai su yi musu tajalli da sunansa alhadi. Allah sanya mu cikin su. Wadallala qauman, ya fatar da wasu mutane kalkalau wanda suka ki janabinsa, waɗan masa ya shafe su. Shehu Ibrahim ya ce ala, ku saurara, kowa ya faɗa, kowa ya saurara. Fadkuru siddiqa, ka ambata sayyidina Abubakar Siddiq, sani habibina, na biyun masoyina, ka ambace shi. Na Abubakar Siddiq kenan, shugaba na masoya annabi, wanda darajar da ya samu, ya samu wata irin daraja wanda duk duniya ba ne ya samu wannan daraja. Shine sanda suka fito a daren hijira tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka shiga cikin kogo gari sauro, suka yi kwana 3, ga shugaba ga sayyidina Abubakar, babu kowa, suna cikin kogon nan ya tattare su. Abin da kake buri kake sha'awa ko da a mafarki ka sadu da shi, shi yau gashi su biyu sai da suke kwana 3 can. Sa sayyidina Abubakar mala wane mutum irinsa da wuya. Allah ya zaɓe shi ya zamo wato siddiqi, ya zamo sahibi, ya zamo da shi ne za a yi hijira. Kuma Allah ya zaɓe shi ya zamo hatta bayan shugaba ya koma zuwa ga Allah, ya zamo yana tare da annabi. Ka san kuma duk abin da Allah ya zaɓa wa manzon Allah ne kyau ne. A kwance ma yana tare da annabi. Yanzu ka je Madina yana tare da annabi makwanci ɗaya. To ka ambace shi, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Faƙar an faƙal amwala, haƙiƙa ya ciyar da dukiyoyi. Dan shi sai na Abubakar ba a taɓa ganin wanda dukiya ce man rana ba rana irin sai na Abubakar. Duk musulmin duniya ya ci arzikin sai na Abubakar. Saboda za a yi hijira ya biyo shugaba sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayan dukiyarsa. An sani ɗan kasuwa ne tun kafin musulunci. Gabaki ɗayan dukiyarsa ya ɗauko ya biyo shugaba. Da aka zo Madina, da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sauka a nan ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, wannan kangon inda yanzu nan ne al-Masjid nabawi, nan ne inda shabakin shugaba yake, nan ne inda rauda take, inda aljanna take. Dukiyar sayyidina Abubakar ce ta sai wannan wajen, saboda wajen nan su marayu ne su fitila malazina kuma mafakanmu. Waza wannan Umar al-Faruq shi ne sayyidina Umar al-Faruq. Man lam yuwaswasa, shi ba a sanya masa waswasi. To ai waswasin shedan ne yake sa shi kuma ba sa ido, ba sa haɗuwa da shedani. In ya biyo hanya shedan ya biyo shedan sai dai ya ratse masa. Shi yasa wani tashin hankali bai faɗo duniya ba sai daga sannan sai na ya ba. Wasu lisbizin nuraini, ya ce ka hukunta bizin nuraini da ma'abucin haske guda biyu, Usmana, shi ne sayyidina Usmana, madihan halin kasance masa mai yabo. Faƙar baddada amwala, haƙiƙa ya sarrafa da dukiya, ya rarraba dukiya fillahi a cikin sha'anin Allah, mun fisa yana mai kore damuwa. Sayyidina wato in ka duba za ka ga da yawa wasu da dukiyoyi suka samu daraja.
Yan Sayyidina Usmanu a gurin yaƙi ba za ka ji ana faɗarsa ba irin Sayyidina Ali dan Abu Talib. Amma wajen dukiya, ba da dukiya akan Allah da manzon Allah, to wannan babu kamar sa, sai dai ko Sayyidina Abubakar, wanda tajhizin yaƙin Tabuka kusan gabaki ɗaya shi ya yi shi, wanda sai da shugaba yake ce masa ma zarra Usman ma fa'a, duk abin da Sayyidina Usman zai yi daga yau ba zai cutar da shi ba, duk abin da zai yi. Kuma yana daga cikin sahabban nan wanda shugaba ya yi musu bishara da aljanna. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, shugaba ya shiga kamar wani shinge, wannan ya shigo, sai na Usman ya sallama zai shigo, ya ce kai masa bishara da aljanna. Wahibbi, ya ce da kuma masoyina wazirin badari, wannan shi ne waziri na albadar, cikakken wata, wazirin ma'aiki kenan. Babu ulubi, kuma ƙofar iliminsa shi ne Sayyidina Ali dan Abu Talib, wanda yana daga cikin alamar imani sansa. In kana so ka gane wane ne munafiki, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kana so ka gane munafikai, to kaga mutum yana yin Sayyidina Ali. Haka ya faɗa cikin hadisin Muslim, innahu la ahad nabiyyin ummi ilayya alla yuhibbani illa mu'min wa la yuhibbuni illa munafiqun. Alƙawarin Allah ne, alƙawari manzon Allah ya yi, duk mai so na mumini ne da Sayyidina Ali, duk mai kin Sayyidina Ali kuma munafiki. Inda kaga mutum yana kin Sayyidina Ali, yana gubarsa, to alamar munafiki kenan. Wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce masa anta minni wa ana minka, ni daga kai nake, kai daga ni kake. Wanda sai Sayyidina Ali dan Abu Talib kuma yana cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, duk wanda na zama shugabansa ne, in dai shugaba sallallahu alaihi wasallam shugaban ka ne, to Sayyidina Ali ma shi ma shugaban ka ne. La ilaha illallah. In dai shugaba shugaban ka san ko shugaba shi ne fa shugaban duniya da lahira, to ashe Sayyidina Ali ma shugaban duniya da lahira ne. Ai manzo Allah ne faɗa, wanda na zama shugaban sa ne, Ali ma shugaban sa ne. Sayyidina Ali shi yasa nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake gaya mana, yake cewa in kana zancen wa'annan sahabbai irin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, sai ka ji shi yana cewa, ya ce ai babu kamar su, ya ce sai dai ai a rusulun ma sai dai irin su Annabi Musa manya manyan nan, ya ce amma Allah ba su wata
Wanda wasu annabawan ma ba samu ba. Ba annabawa ba ne, amma Allah ya keɓance su da wata irin daraja wasu annabawan ma ba same su ba, wata maziyya da wata hususiya. Kuma ka duba za ka ga haka. Yawa mutum dai ƙarshen dai abin samu ya zama wajihan inda Allah. Annaba Allah ya ce musu masu alfarma ne gudan Allah, kuma su tun a nan duniya su amintattu ne, su ma wayannan sun samu haka, kuma suna tare da annabi. Shi yasa sanda Sayyidina Umar ya yi shahada ya koma zuwa ga Allah, Ibn Abbas yana tsaye ana cikin wannan yanayin, ya ce sai ya ji a bayansa wani yana cewa da yawa, sai in ji shugaba yana cewa na yi kaza ni da Abubakar da Umaru, na shiga da Abubakar da Umaru, mun yi kaza da Abubakar da Umaru. Yace to na san daman Allah zai ajiye sai na Umar a inda wa'annan shugabannin nasa suke. Ibn Abbas ya ce ina duba sai na ga Sayyidina Ali ne. Akwai asarin da ya zo ma a wani asar, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya riƙe sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ya ce haka za mu ba'asu, haka za a tashe mu, haka za mu tashi alkiyama. Shi yasa ba wanda zai ki wa'annan sai lalatacce. Ali shine Ali Abu Sibdaini, wato Ali ke sannan Ali kenan Abu Sibdaini, baban tagwan nan guda biyu, jikokin nan ƙwaya biyu, su ne Sayyidina Hassan Da Sayyidina Husaini, wanda su ne shugabannin samarin aljanna. Shi Sayyidina Hassan shine duk wani saurayi a aljanna shine shugabansa. Kuma ka san aljanna fa ba tsoho, ko tsohon ne zai shiga aljanna sai ya zama matashi. To ashe su ne shugabannin kowa da kowa kenan. Ga babu su kuma sai da faɗi ma ita kuma sayyidatu nisa'i ahlul janna, shugaban matan aljanna gabaki ɗaya. Sai na Hassan kenan, wanda aka ce shine yayi kama da daga cibinsa abin da ya samansa yadda ka ga shugaba shi Sayyidina Hassan. Shine wata rana sai na Abubakar ya dawo daga sallar la'asar, sai ya ga sayyidina Hassan. Kenan sai na Abubakar sai ya ɗauke shi ya ɗora shi akan ko bayansa ne, ya dinga cewa bi abi shabihun bin nabi la shabihun bi Ali. Ya ce wallahi wannan yayi kama da annabi, ya ce amma bai yi kama da babansa Sayyidina Ali ba. Ya yi kama da shugaba amma bai yi kama da babansa Sayyidina Ali ba. Wa Ali ya zaku, sai Sayyidina Ali dinga murmushi. To wannan sai wannan gidan. Amma yanzu wani ɗanka, wani ya kalli ɗanka ya ce gaskiya ba ku yi kama ba, ba inda ku yi kama, sai ka ɗan ji ba daɗi. To amma sai na da sai dinga murmushi, an ce kama da shugaba. Haka kuma shi kuma Sayyidina Husaini shi ma kuma an ce daga ƙasarsa shi ma ya ɗauko siffa ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wayannan shugabanni namu su ne kakannin shugabanninmu. Yanzu shehunmu Shehu Tijjani ya fito ta Sayyidina Hassan ne, jikan Sayyidina Hassan ne. Shehu Abdulkadir Jilani jikan Sayyidina Hassan ne da Sayyidina Husaini. Duk waɗannan shugabannin jikokin annabi ne. Waɗannan irin su Abul Hasan Shazali mai ɗariƙar Shazaliya, shi ma jinin Sayyidina Hassan ne, da sauran waɗannan shugabannin. Isa alhamdulillah da Allah ban mu da son su. Mu duk wanda aka ce wannan jinin annabi ne, gidan annabi ne, wallahi muna son sa, wallahi muna son sa. Bijahir laisan, halin kasancewarsa zaki muƙallisa, amma fa zaki ne wanda yake mai sa hula. Shi Sayyidina Ali zakin Allah kenan. A duk sahabbai babu sadauki irin Sayyidina Ali dan Abu Talib. Salatin wata salimu, ya ce salati da salimun alayhi ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama bi qadarihi, gwargwadon alƙadarinsa. Kaga wannan salati ba shi da iyaka. Salatul fati kenan, haqqa qadarihi wa miqdarihi alazim. Isa salatul fati wato girman ta yake da, wato yake da, take da mataƙar girma, saboda salatin da aka cewa aka roƙa Allah yi shugaba, Allah yi salati gwargwadon alƙadarinsa da kuma miƙidarinsa yadda yake a gurin Allah. Wa ya san yadda shugaba yake? Salatin wata saliman alaihi bi qadari ma'al ali, ya tabbata da alu wal ashabi da sahabbai, mimman taqaddasa, daga waɗanda suke wanda suke ababen tsarkakewa daga Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wa la ثم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. To shi kenan, ba ma da barkallah kaifa. A to shi kenan.